اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Asabar, wanda ya zo 3 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1441, wanda ya zo 30 ga watan 11, 2019. Allah cikin ikonsa ya haɗa mu a cikin wannan gari na Kalgo, a cikin wannan jiha ta Kebbi, ƙarƙashin jagorancin ciyaman Honorable Shamsu da Faruk, wanda ya shirya wannan walima kuma ya gayyato abokansa da masoyansa da 'yan uwansa, wanda suka haɗa hadda majority leader da shaƙiƙin gwamna da ciyaman na Kebbi da sauran abokan arziki da iyaye da 'yan uwa, domin a taya shi abubuwa guda uku. Na farko, a yi masa addu'a akan wannan nauyi da Allah ya ɗora masa na ciyaman na wannan local government. Na biyu, a yi masa nasiha akan wannan nauyi da Allah ya ɗora masa. Na uku, a yi masa addu'a, sannan kuma a bashi shawara. Dukkan wanda Allah ya ɗora masa nauyi na shugabanci yana buƙatar nasiha, yana buƙatar addu'a, kuma yana buƙatar shawara. Da haka muna fata Allah Ta'ala ya yi masa jagoranci, ya ba shi ikon sauke wannan nauyi cikin nasara. To, da yake wannan taro, kamar da kuke gani, ya haɗa da iyayenmu mata, wanda kuma ga su nan a zaune, da haka ba za mu tsawaita ba domin mu tausaya musu su koma gida da wuri. Muna fata kuma abin da za mu faɗa da abin da za mu ji, Allah ya sa ya zama alheri gare mu baki ɗaya. Allah ya ƙara ma wannan local government albarka, ya ƙara mata alkhairi, ya ƙara haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya da ci gaba. Kamar da muka shina, shugabanci al'amari ne mai nauyi, kuma al'amari ne mai wahala, kuma al'amari ne mai lada, kuma al'amari ne mai mahimmanci. Ga wahala, ga mahimmanci, ga lada. Wannan yasa ana buƙatar wanda zai jagoranci al'umma a kowane mataki ya zamo cewa ya shirya, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abdullahi ɗan Umar, wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع في أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وهي مسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده وهو مسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan hadisi ya kasa shugabanci zuwa kashi biyar. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Kullukum ra'in", dukkaninku shugabanni ne, dukkaninku masu kiwo ne, dukkaninku masu jagoranci ne. "Wa huwa mas'ulun an ra'iyyati", kowa daga cikinku sai Allah ya tambaye shi akan shugabancinsa. Sai ce: "Wal imamu ra'in", Shugaba na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma mas'ulun an ra'iyyati, sai Allah ya tambaye shi bisa nauyi na shugabanci da ya ɗauka. Sai ya ce warrajulu, kai ma mai gida, a cikin gidanka da matanka da 'ya'yanka da ma'aikatanka da duk wanda suke ƙarƙashinka, sai Allah ya tambaye ka shugabancin da kake a cikin gida. Ka riƙe matarka da amana, ka riƙe matarka da gaskiya, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka? Sai Allah ya tambayi kowane mai gida, ya masa bayanin yadda ya zauna da iyalansa. Sai ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Hakanan ita ma uwar gida, sai Allah ya tambaye ta, da mai gida baya nan, kin kula da gidan, kin riƙe amana, kin kula da tarbiyyar yara, kin kula da zirga-zirgansu, kin kiyaye duk abin da ya kamata a kiyaye, kin tsare duk abin da ya kamata a tsare, kin kula da dukkan abin da ya kamata a kula da shi? Ita ma uwar gida sai an mata tambayoyi. Sai ce wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. Haka mai hidima, ma'aikaci, sai an tambaye shi bisa dukiyar mai gidansa. Wa kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkaninku, kowa da kowa shugaba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kowa Allah zai masa tambaya akan shugabancinsa. To, abinda malamai suka ce makasudin yin shugabanci gaba ɗaya a mahanga ta addinin Musulunci shine jalbul masalih wa dar'ul mafasid. Aikin shugaba shine jawo duk wani abu da ya san zai amfani jama'arsa, jawo dukkan wani abu da ya san zai taimakawa shugabancinsa, jawo dukkan wani abu da ya san zai haɓaka tattalin arziki da zamantakewa na al'umman da yake wa shugabanci. Jalbul masalih. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi, wa didduhu tazahumul mafasidi, yurtakabu al adna min al mafasidi, wa min qawaidi shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru, wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari. Da haka wannan addinin namu an gina shi ne akan jawo amfani da kuma tunkuɗe sharri. Shugabanci gaba ɗaya a kalma biyu ya ƙare. Duk abin da ka san zai amfani al'ummarka, ka yi ƙoƙarin iyayenka ka kawo shi. Abin nan ya shafi tattalin arziki ne, ya shafi zaman lafiya ne, ya shafi ilimi ne, ya shafi ruwan sha ne, walwala ce ta rayuwa. Duk abin da yake masalih ne, in akwai shi jama'a za su samu walwala, za su samu jin daɗi, za su samu sakewa, za su samu ci gaba a harkarsu ta duniya da harkarsu ta lahira. Dukkan waɗannan ana kiransa masalih. Ƙarƙashin masalih akwai gina makarantu, ƙarƙashin masalih akwai samar da rijiyoyi don a samu ruwan sha, a cikin masalih akwai koyar da sana'o'i, a cikin masalih akwai haɓaka noma da haɓaka sana'o'i a hannun mutane, kowa ya samu sana'a, ya samu aikin yi, ya samu abin da zai dogara da kansa, ya dogara da rayuwarsa, ya taimaka wa wani, a yaƙi talauci, a yaƙi fatara, a yaƙi cututtuka, a yaƙi zaman banza, a yaƙi zaman kashe wando da zaman ɗumama benci da zaman inuwa biyu da zaman gulma da yi da mutane. A tayar da mutane su tashi su zabura, su yi sana'a, su yi aikin yi, su samu ilimi, su kai 'ya'yansu makaranta, su samu ilimin addini, su samu ilimin zamani, su samu sana'a da aikin yi da dogaro da kai. A yawaita abubuwa da mutane zai amfane su. Duka wannan yana ƙarƙashin abin da ake kira jalbul masalih, jawo da tabbatar da haɓaka da yaɗa duk wani abu da zai zama mai amfani ga al'umma.
Sannan na biyu, dar'ul mafasid, tunkuɗe duk wani abu da ake ganin ɓarna ne. Aikin shugaba ne ya duba ya ga duk abin da al'ummansa za ta cutu, ko za ta takura, ko za ta sha wahala, ko za a shiga kunci, ko za a shiga ɗarɗar, ko rashin zaman lafiya, ko rashin fahimtar juna. Aikin shugaba ne ya ga ya kyautata wannan, ya gusar da wannan, ya tsare wannan, ya kare wannan, ya ma yi rigakafi kafin faruwar abin, domin ya samu haɗin kan al'umma, mazansu da mata, yaransu da manya, malamansu da waɗanda ba malamai ba. Duka wannan aiki ne na shugaba, ya samar da jalbul masalih da dar'ul mafasid. Ƙarƙashin wannan, malamai sun duba abubuwa waɗanda suka kasa su kashi uku. Akwai addaruriyat, akwai alhajiyat, akwai attahsiniyat. Addaruriyat su ne abubuwan da ɗan adam baya iya rayuwa sai an samar masa da su. Alhajiyat shine abubuwan da rayuwa ba ta kyautata sai da su. Attahsiniyat su ne abubuwan da ake yin su kawai don a wa gari kwalliya ko kuma don a kyautata yanayi mai ban sha'awa. Idan muka ɗauki addaruriyat, wasu malamai sukan ce ƙwaya shida ne. Na farko shine himayatuddin wa hibzuddin, a kula da addinin mutane ta hanyar samar da makarantu isassu da malamai gogaggu ƙwararru da tsarin koyarwa mai inganci mai matsakaicin ra'ayi wanda za a koya wa mutane addini, domin sanin addini da fahimtarsa yakan taimaka wajen ƙara haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya a cikin kowane yanki. Saboda haka shi kuma addini ba zai yi ba sai da an san shi, sai an yi aiki da shi. A samar da makarantu domin inganta ilimi na addini da na zamani da fahimta addini, fahimta mai kyau wacce babu karkata ko ƙari ko ragi a cikinta. Sannan abu na biyu shine samar da tsaro akan dukiyar mutane. Na uku, samar da tsaro akan rayukan mutane. Na huɗu, samar da tsaro akan mutuncin mutane, ya zama ba wanda aka ba dama ya ci mutunci ko ya ƙage ko ya sharri ko ya ɓata sunan wani ko ya ci dukiyar wani ko ya dinga barazana ga rayuwar wani. Sannan kuma da tsarewa mutane nasabarsu ta hanyar kafa dokoki da za su hana yaɗuwar fasadi na zinace-zinace a cikin al'umma. Wannan shine ake kira hibzuddin, hibzul ird, hibzul mal, hibzul nafs da kuma nas da kuma ird. Waɗannan su ne abubuwa guda shida da malamai suka ce in ba waɗannan abubuwan guda shida, rayuwar mutane ba ta inganta ko ba ta yin kyau. Sannan akwai alhajiyat, buƙatun yau da gobe. Waɗannan buƙatu wasu suna da sauƙin samu, wasu kuma sai dai a shiri domin samar da su. Ɗan adam yana buƙatar abincin da zai ci. Ba wai a ɗauki abinci a bashi ba, a koya masa yadda ake noma abinci. An ce a baka abin kamun kifi, ka je ka kamo kifi da kanka, ya fi a ɗauki kifin a baka. Domin aka koya maka kamun kifi, aka baka abin kamun kifin, to an koya maka sana'a ne, an koya maka aikin yi ne, kuma an ɗora ka akan hanyar neman arziki ne. To ya fi a ce a ɗauki kifin a baka, don sai zuciyarka ta mutu ka daina nema. Sannan na biyu, a samar da abin da ya shafi ilimi. Bayan sana'a sai ilimi. Ilimi, samar da makarantu, samar da tsarin koyarwa mai inganci, samar da kurin koyo mai inganci, samar da malamai ƙwararru waɗanda za su koyar, da kuma wayar da kan mutane akan su kai 'ya'yansu makaranta. A nuna mutane mahimmancin wannan zamani da muke ciki, zamani ne na ilimi. Mai son duniya ya yi karatu, mai son lahira ya yi karatu, Mai son a haɗa masa duniya da lahira ma sai ya yi karatu. Da haka arzikin duniya yana cikin karatu, arzikin lahira yana cikin karatu, harkar tsaro tana cikin karatu. Duk abin da ake so yanzu sai a ce a je a yi course, a yi karatu. Kun ga ashe kenan wanda ya kira ka zuwa ga karatu, ya kira ka zuwa ga arzikin duniya da kuma arzikin lahira. Sannan akwai samar da hanyoyi na zirga-zirga masu inganci, sannan kuma waɗanda za su haɗa yankuna daban-daban domin mutane su samu sauƙin shigar da arziki da fito da shi, da kuma shigar da mutane da fito da su. A wasu yankunan za ka ga mace za ta samu larura, ta kusa haihuwa, amma saboda rashin hanya sai ka ga wata an sako ta a amalanke, wata an sako ta a kura, wata an ɗoro ta a kan babur, ana tafiya ana faɗawa rami, kafin a zo bakin titi ta haihu. Saboda haka ashe samar da hanyoyin zirga-zirga masu inganci yana cikin manufan gwamnati, domin tana sauƙaƙa wa mutane shigar da buƙatunsu da fito da su cikin sauƙi. A shiga da mai lafiya, a fito da mara lafiya, abin da aka noma a kai da wuri, abin da za a siya a kai da wuri, masu biki, masu ɗaurin aure, masu zirga-zirgar ibada zuwa sallar Juma'a, sallar Idi, masu kai zumunta, masu zirga-zirgar siye da siyarwa. Duk inda aka kyautata hanya, za ka ga tattalin arzikin wannan yankin yana ƙaruwa. Tattalin arziki yana ƙaruwa idan akwai hanyoyi masu kyau. To wannan shine dama ilimi da harkar noma da inganta harkar kiwo da inganta hanyoyi da samar da ruwan sha, domin ɗan adam baya rayuwa sai da ruwa. Kuma ruwan nan akwai tsaftatacce, akwai wanda ba tsaftatacce ba. Saboda haka samar da ruwa yana daga cikin manya-manyan manufofin shugabanci, ya zama an wadata mutane da ruwa. Kai shi kansa ruwa ko a aljihunka ne, babu wani aiki mai lada da Allah yake so irin samar wa mutane ruwan da za su sha, su yi wanka, su yi wanki, su yi harkokinsu. Domin wani mahaifiyarsa ta rasu, ya zo ya samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya Rasulallah, Allah ya yi wa mahaifiyata cikawa, wani aiki kake ga zan yi wanda za ta dinga cin moriyarsa?" Sai Manzon Allah ya ce, "Alaika bilma, ka je ka saman mata da ruwa, ka je ka gina rijiya, ka ce wannan rijiyar na yi ta ne da sunan mahaifiyata, Allah ya dinga ba ta ladan." Ya ce to babu wani aiki da za a wa mutum ko mutum zai yi kamar saƙayul ma, ka ba wa mutane ruwa. To balle kuma Allah ya ɗora maka nauyin da za ka iya yi wannan a ajihunka ne ma, idan ka je inda ba ruwa ka samar da ruwa, Allah zai baka lada mai yawa, balle kuma a ce wato aiki ne ka samar da mutane da samar da ruwan sha. Wannan yana cikin muhimman al'amura. Akwai hasken lantarki, samar da wuta, domin a cikin harkar wuta akwai tattalin arziki, akwai kuma tsaro. Haske, duk mugu baya son haske. Duk da za a yi wani abin sharri a duhu ake. So da idan akwai haske, akwai samun sauƙin wato harkar tsaro, sannan kuma akwai harkar inganta tattalin arziki. Ko za ka ga a guraren da wuta ma bata kai ba, akan yi ƙoƙari a samar da sola, a ce an samar da fitila mai sola, rijiya mai sola, komai ma yanzu nan gaba ma kaɗan, musamman mu da muke da hasken rana wadatacce, za ka ga cewa in har aka kasa samun wadatuwa hasken lantarki isasshe, to mafi yawan al'amura zai koma akan sola za a dinga amfani da shi, domin yanzu komai an masa sola. To kaga wannan wato yana cikin manufa, haskaka wa mutane, sama musu ruwan sha, sama musu hanyoyi, inganta harkar ilimi, harkar noma da harkar kiwo, wanda dama su ne manyan sana'o'inmu na wannan yanki, noma da kiwo. Kuma waɗannan sana'o'i ne na annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi noma, Annabi Adam ya yi kiwo, Annabi Dauda ya yi ƙira, Annabi Zakariya ya yi kafinta. Da haka annabawa dukkaninsu masu sana'a ne da aikin yi. Saboda haka ba abin da mutane suke ko kuma yake raya mutane irin samar da inganta da zamanantar da hanyar sana'o'i a tsakanin al'umma. Sannan kyautata hanyar shugabanci ta hanyar jawo mutane a jiki. Kamar yanzu wannan abin da ciyaman ya yi, abu ne da Allah ne ba shi basira ya wannan abin, kuma gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kamar yadda na'ibi ya gabatar, Allah ya baka shugabanci, ka zo ka haɗa kan al'ummar garinka da maza da mata da talakawa da Da masu mulki da malamai da kowa da kowa a zo a haɗu a yi walima, a yi wa local government ɗinka addu'a, kai ma a yi maka addu'a, shugabancinka a yi masa addu'a, yankin da kake a yi maka addu'a. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne a ce an fara shugabanci da wannan. Kuma wannan za a ga alherinsa a wannan yanki, kuma za a ga ci gaba da za a samu insha Allahu a wannan tenuwa taka mai albarka. Muna fata Allah ya sa mu albarka a ciki. Domin duk abin da aka fara shi da sunan Allah, aka fara shi da addu'a, aka fara shi da abin alheri, to Allah yakan kautar da sharri daga ciki ya sa alheri a ciki. Haka muna fata Allah ya sa alheri a ciki. Sannan daga cikin waɗannan buƙatu da al'umma ta fi buƙata shine abin da ya shafi wato haɗa kan al'umma. Duk da akwai bambance-bambance iri-iri, akwai na siyasa, akwai na kaza, amma wanda Allah ba shugabanci sai ya jawo kowa ya zama nasa, ka jawo kowa ya zama nasa. Su kuma mata, babban abin da suka fi buƙata abubuwa guda uku ne. Na farko shine ba su ilimi, cibiyoyin koyar da sana'o'in hannu ga mata. Wannan yana cikin abin da ma yake kawo sauƙin mutuwa aure. Domin ga haka cewa inda mata suna 'yan sana'a, suna ɗan samun abin ɓatarwa, ba sa matsawa mai gida da buƙatu mai yawa, wanda kuma wani zuciyarsa dama a nan take, bai yi ciniki ba. Da an tambaye shi abu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai ce, "Ke, ni fa abin fa ya ishe ni, ni dama wallahi abin nan haƙuri nake." Daga nan sai kaga zuciya an yi fushi, sai ka ji an yi saki. To haka idan mata aka koya musu sana'a da ilimi, to sukan taimakawa mazan su wurin ƙara inganta riƙon aure. 'Yan ƙananan abubuwa ba za a dinga tambayan ka ba, wanda suke sike mai gida ya ɗauki hukunci ya yi na gaggawa ko cikin fushi, wanda daga baya zai zo ya nadama. Sannan na biyu, mata suna buƙatar wato musamman waɗanda mazansu suka rasu. Akwai zawarawa waɗanda aurensu ya mutu, akwai zawarawa waɗanda mazansu suka mutu. Waɗannan abin tausayi ne. Sannan akwai waɗanda aka mutu aka bar su irin marayu. Akwai tsari na harkan kula da marayu. Wani za ka ga in ka duba tarihin lalacewarsa da shiga shaye-shayensa, za ka ga cewa rashin gata ne. Babansa ya rasu, bai bar wani abu da za a ci gaba da kula da shi ba, kowa ya kai ɗansa makaranta, an bar shi a baya. To irin wannan samar da wani wanda zai dinga lura da harkar marayu da harkar zawarawa da taimaka musu wajen sana'a da za su riƙe 'ya'yansu, ƙananan sana'o'i, wannan yana cikin abin da yake kashe yaɗuwar barna a cikin al'umma, domin mata an kula da su. Kuma dama su suka gyaru, kowa gyaruwa zai. In aka bar suka lalace kuma sai sun fallatsa wa kowa, kowa sai ya shiga cikin taitayinsa. Sannan abin da ya shafi ɓangare na uku wanda ya shafi mata shine harkan auratayya. Wasu za ka ga cewa aure zai taso, gashi ta samu miji, amma mahaifinta bai da halin da zai iya siya mata ko da gado ma, ko da katifa. Wannan sakamakon haka sai a ta ɗaga aure, a ta ɗaga aure. Wannan ɗagawa sai ya jawo har wani abu na ɓarna ya zo ya shiga. Kan akwai irin wannan, ana iya tantancewa a ga waɗanda suke da larura ta gaskiya, waɗanda an taimaka musu aure da sana'a, koya musu aure, a ba su jari, wannan zai rage mutuwa auren kuma zai wayar da kan ma'auratan. Mu yanzu har mun samar da wani tsari ma guda biyu: tsarin shiga makarantar aure kafin a yi aure, domin fahimci mafi yawa abin da yake lalata aure jahilci ne. To sai a ce ka je kai course na sati 2, a kai matar ta course na sati 1. Mata sun buɗe suna koyawa mata su girki, su kwalliya, su tsafta, su yadda ake haƙuri a zaman aure, da wasu 'yan tambayoyi na ibada, yadda ake wanka, yadda ake alwala, yadda ake sallah, da wasu matsaloli da ya shafi mace, su koya mata a sati 1. Shi kuma namiji ya zo a yi masa sati 2, a koya masa menene aure, me yasa ake aure, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, me haƙƙin 'ya'yan an samu, me haƙƙin makota da sauransu. Kuma kafin mutum ya zo sai kuma ya je asibiti an gwada lafiyarsa.
Aƙalla a tasa-tasai guda uku. Na farko, a genotype, a gane matsayin wane ne shi, AA ne ko AS ne ko SS ne ko kuma abin da ya kama da haka. Haka matar, domin kada a je a dinga haihuwar masu sikila, a zo a yi ta wahalar jinya. Sannan na biyu, akan gwada HIV. Na uku kuma akan gwada hepatitis B, domin ciwon hanta ne wanda ana iya ɗauka kamar yadda likitoci suka yi bayani. Ko da waɗannan ukun aka yi, akwai gonorrhea, irin su ciwon sanyi da makamantansu, wanda a wasu jihohin ma har an yi doka cewa liman ba zai ɗaura aurenka a masallaci ba sai ka kawo masa shaidar ka je asibiti na gwamnati, an maka gwajin lafiya, an tabbatar baka ɗauke da wani ciwo wanda za ka iya sawa mace, ko ita ba ta ɗauke da wani ciwo da za ta sama. Wannan shi ma kiwon lafiya ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ana annoba a gari kakka shiga, in kuma kana ciki kakka fita. Hikimar kakka shiga don kakka ɗauka ne, hikimar kakka fita don kakka yaɗa ne. Kenan an haɗa ɗaukar cuta da gangan da kuma yaɗa cuta da gangan. Sannan ya ce firra minal majazumi firaraka minal asad, ka nisanci ko ka guji mai ciwon da ake ɗauka kamar kuturta yadda kake gudun zaki. Wannan shi ma duk kuma ya ce ka a gangarar da raƙuma masu lafiya su haɗu da marasa lafiya saboda kada su harbe su da wannan ciwon. Da waɗannan hadisai da makamantansu malamai suka kafa hujja akan cewa gwajin lafiya kafin aure yana da mahimmanci, kuma ana iya kauce ma abubuwa da yawa da za su iya haifar da ko dai ciwo na gado ko kuma ciwo na wata larura da za a iya sani a kauce masa a lokacin aure. Duk waɗannan sukan taimaka mata sun shiga gidan aure sun iya sana'a, suna da ilimin auren, mazan su ma sun san haƙƙin matan, ba za a zo a dinga samun cin mutunci da zagi da duka har wani ya zo daga waje wai yana nema mace 'yanci saboda ba mu tsaya mun yi abin da Allah ya ce game da aurenmu ba. To wannan abubuwa ne masu mahimmanci da su ma ya kamata a sa su cikin abubuwa da za su abin nan. Sannan akwai ɓangare na huɗu, shi ma ɓangaren wayar da kai ne, su ne abin da ya shafi harkar limamai da ladanai. Ana shirya wa limamai samina da ladanai akan yadda ake kiran sallah, a ƙara ma juna ilimi, a gayyato malamai su haɗu da limamai, a zo a tattauna, a dudduba abubuwan da yake damun al'umma wanda ya kamata a dinga sawa a cikin hutuba da wajen karantarwa, abubuwan da ya kamata a nisanta wanda za su kawo tashin hankali ko su kalmomi da suke kawo fitina. Limamai su zama suna wa'azi da hikima, kuma wa'azin da zai haɗa kan mutane, kuma a ƙara ma juna ilimi. Ladanai a shirya musu samina akan tsarin kiran sallah da yadda ake yin kiran sallah. Sannan akwai matasa, ɓangaren abin da ya shafi matasa. Matasa kashi uku ne. Akwai matasa masu sha'awar karatu, waɗanda wasu sun yi ƙoƙari, takardunsu sun yi kyau, kawai abin da suke buƙata a taimaka musu su je su samu admission su ci gaba da karatu, wanda ciyama yake gaya min ɗazu akwai kusan mutum 15 wanda ba daɗe kwanan nan ba duk suka samu admission a jami'a. Da kun ga irin wannan, ka duba masu ƙoƙari wanda jaraba su ta kyau, a haɗa su da waɗanda za su wayar musu da kai su je su ci gaba da karatu. Ci gaba ne a kowace local government a ce tana da ɗimbin masu ilimi. Sannan matasa na biyu, akwai matasa masu sana'a. Wasu suna yin aikin walda, wasu na yin aikin faci, wasu na yin aikin acaɓa, wasu na yin aikin noma, wasu na yin aikin kiwo, wasu kowa da irin sana'arsa. Irin waɗannan masu sana'o'in su ma ana shirya musu saminoni waɗanda za a ƙara inganta harkar ta koma ta zamani, yadda mutum zai ji daɗin yin sana'ar kuma ta burin ƙasa ya dinga samun abin da zai ci da kansa da iyalansa a cikin wannan sana'a. Sannan akwai matasa na uku waɗanda su ba karatun ba sana'ar, 'yan zaman kashe wando ne, 'yan zaman inuwa biyu ne. Irin waɗannan su ma sai a zauna da su. To kai, duniyan nan fa ba zai yiwu ba duniya ba lahira ba, ba zai yiwu ba karatu ba aiki ba, dole a samu matsala. Saboda haka su ma a zauna da su a tattauna a ga karatun ne ya fi ko kwa sana'a ce tafi ko aikin yi. Irin waɗannan su ma a taimaka musu su zama mutane, su yi aure, su kafa iyali, su zama masu daraja, Su zama sun taimaki kansu da al'ummansu. Waɗannan su ne kashi uku na matasa. Sannan akwai kuma 'yan mata. Su ma 'yan matan iri uku ne. Akwai 'yan matan da suke zuwa makaranta suke karatu, waɗanda ana yin kwamitoci a duba irin jarabawarsu da irin yadda tsare-tsaren tsarin karatunsu yake, a duba ga wanda suka yi ƙoƙari, wanda za a iya biya musu su je su yi karatu mai zurfi. Musamman ni na fi ba da ƙarfi akan harkar lafiya, domin sai a buɗe asibiti, neman nurse mace a rasa, ana neman likita mace a rasa. Cututtukan da suka shafi mata, kaga ba mu da isasshen likitoci mata, sai dai maza su dinga taɓa jikin matanmu da nufin magani. Sai ka ji liman yana, "Ai larura ce, ya za a yi?" To larura za a iya kau da ita idan muka ba 'ya'yanmu ilimi na zamani, suka zama sun wadace mu. Ko ina aka buɗe za a ce ai gidan wane ko matar wane, ai ita ma harkar lafiya ta karanta, ai ta ƙware a nan, an kasa ta shikenan. To haka sai ka ga mun toshe waccan kafar, mun toshe waccan barnar, mun toshe waccan larurar ta wannan ɓangare. Sannan akwai matan da iyayensu sun bar su ba karatun, su ma babu wata cikakkiyar sana'a, ko ana ɗora musu talla, ko an ba su suna gararan ba a gari. Irin waɗannan su ma za a iya wayar musu da kai. In ma sun ƙi, har doka ake musu. Duk wanda aka ga ya ɗora yarsa talla a lokacin makaranta, lokacin da ya kamata a ce ta je islamiyya, a ganta tana talla, ko lokacin da ya kamata je makarantar boko a ganta tana talla, ya kamata a nemi iyayenta. Domin talla ba zai haifar wa da mace wani abu mai ba wani abin arziki ba ne ba ma ake samu a talla. Saboda haka wannan su ma akwai sana'o'i da za su yi a gida, ta je makaranta ta dawo, ta yi saƙa da ulu, ta yi abubuwa na ci da na sha a gida, wanda ba sai an ɗora mata a ka ta tafi shaguna da bakin titi da tashoshi tana yin talla ba. To yi akwai irin waɗannan su ma matan da suna buƙatar taimako da sauransu. Su ma akwai waɗanda suka kama hanyar taɓarɓarewa da lalacewa, su ma ba barin su za a yi ba, tun da 'ya'yanmu ne, 'ya'yan maƙotanmu ne. Su ma ana shirya musu samina a jawo su, har mashaya waɗanda aka jarabce su da shaye-shayen ƙwaya da sauran halaye marasa kyau, su ma namu ne. Mu musu addu'a, mu jawo su a jiki, mu ba su shawarwari, mu musu nasiha, mu kuma nuna musu yadda za su inganta rayuwarsu, kar su je su shiga halin da za a yi asararsu baki ɗaya. Wannan duk harka ce ta shugabanci, da haka abu ne da yake buƙatar haƙuri, yake buƙatar plan, kuma yake buƙata ku mutane da ake wa shugabanci sai kun ba da haɗin kai ta hanya guda uku. Abu na farko, addu'a, domin ba wanda ya sai ya ci nasara idan Allah bai ba shi nasara ba. Wa man nasaru illa min indillah. So da haka duk shugaba yana buƙatar kyakkyawan addu'a. Yanzu kamar addu'ar da na'ibi ya gabatar, wannan shine sunna. Ahlus sunna sun ce daga cikin aƙidar sunna shine yi wa shugabanni addu'a ta ƙwarai. Kun ga da ya tashi addu'a, yau shugaban ƙasa, yau gwamna, yau ciyaman. In suka gyaru, tunda su ne direbobin, kana cikin motar kuma an take ta 120, an tafi 160, don baka yi addu'a ba a sauka lafiya, ai kagan aka tashi kifewa har da kai za a kife. Kaga ashe Imamu Ahmad ya ce in na san ina da addu'a guda ɗaya wacce in na yi Allah zai karɓa, to zan wa shugabanninmu. Yace domin in shugaba ya gyaru, gyaruwarsa sai ta jawo duk al'umma su amfana. Haka in shugaba ya lalace, lalacewa sai ta jawo duk al'umma ta shiga bala'i. Yace wallahi da na san ina da addu'a guda ɗaya wacce da na yi Allah zai amsa min, ba kai na zan wa ba, zan ce Allah ka ba mu shugabanni na gari. In dai na san in na yi addu'a Allah zai ce ya bani, to zan ce Allah ka ba mu shugabanni na gari. Domin ka samu shugaba na gari sai kai baccinka, shi yana can yana aiki dan kai kai bacci, yana can yana wahala dan kai ka huta, yana can yana mitin dan ya jawo maka abin da zai zame maka alheri. To da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata duk a dudduba su, a tsatsara su. A kuma abu na biyu bayan addu'a daga al'umma shine shawara. Duk wanda yake da shawara, ko mace ko namiji ko babba ko yaro, sai mutum ya buɗe ƙofa ko gare shi kai tsaye ko wani wanda ya aminta da shi. To ni wata ran aiki yakan min yawa, ba a samu na. Da haka ga wannan, duk wanda yake da shawara rubutacciya, ko yake da wani abu da yake ganin ya kamata a yi ba a yi ba, ko ya kamata a bari ake yi, yana kuma da hujjoji da dalili, to ya ƙoƙari da Allah ya rubuto mana ko ya bugo mana waya ko ya sanar da mu. Wannan yana da mahimmanci ga duk wanda yake shugabanci, ya zama ya buɗe ƙofarsa, yana da wani layi Da mutanen da yake shugabanci suke da shi, ko ya samu wani amintacce wanda zai ɗora masa nauyin karɓar shawarwari, kuma ya samu lokaci ya dinga bin shawarwarin, ko ya ba da layi ya ce banda kira, amma kana da text ka yi akan wani abu da kike ga ya kamata a yi. Wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku, haɗin kai. Duk wanda Allah ya ɗora shugabanci yana son al'umma su ba shi haɗin kai, sawa'un siyasa ku ɗaya ce ko akwai bambancin siyasa. Wannan in an riga an ci zaɓe, maganan bambance-bambance babu shi, tunda ba zaɓe za a yi a kusa ba. Kamata ya da wanda suke jam'iyya iri ɗaya da wanda suke da bambanci, an gama zaɓe duk a zo a haɗa kai, tunda kowa dai so yake gurin ya ci gaba. To a haɗu a haɗu. Shi ma kuma shugaba ya yi haƙuri ya ziyarci waɗanda koda suna da bambancin jam'iyya, su ba shi shawarwari wanda zai ƙara inganta abubuwa da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da Allah ta'ala wahayi yake masa, amma kuma yana karɓar shawara. Har Allah yake gaya mana, fa bima rahmatin minallahi.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Daga cikin abin da shugaba ya kamata ya lura da shi shine kai zama mai ɗaukan jita-jita. Kakka zama mai ɗaukan jita-jita. Akwai mutanen da shaidanu ne, kullum abin da za su haɗa ka fitina da mutane. Wane baya son ka, wane ya zage ka, wane yana ma zagon ƙasa, wane kujerarka yake so, wane yana adawa da kai. Idan kana ɗaukan wannan, sai ka yi rigima da kowa. Idan mutum ya ce wane yana faɗa da kai, ka ce je ka shirya mu. Ai masoyinka shine wanda yake rage ma makiya, ba wanda yake ƙara ma yawansu ba. Duk wanda yake ƙara ma makiya ai ba masoyinka bane. Tunda ka san ba ma shiri da je ka shirya mu mana, ka je ka san yadda zaka kawo mun shi mu shirya. Kullum ka kawo mutum, na jawo ma mutum ɗaya an shirya, na jawo mutum biyu an daidaita. Da wance baya tafiyan mu, yanzu ya da yana tafiyan mu. Wani da yana gaba da mu, yanzu an da an shirya. Wani da ba ma a fatin mu yake ba, yanzu mun jawo shi. Wani da fushi yake, yanzu an lallashe shi. Waɗannan su ne abokan aiki, ba waɗanda za su dinga kawo maka magana yi taka. Wata ran sai ka waye gari baka ma yadda da kanka ba in kana ɗaukan maganganun mutane masu son su tada fitina ko su haɗa ka rigima da mutane. Da haka wannan yana daga cikin abin da shugaba ya kamata ya kiyaye. Sannan na biyu, banda saurin yanke hukunci. Kada mutum ya yanke hukunci a cikin fushi, kuma kai da ya dinga gaggawa yanke hukunci, yi na yi ko bari. Mutum ya tsaya ya taka tsantsan, ya duba abu ta fuskoki da dama, kuma ya shawarci masana su ba shawara. In ba ka, mutum zai ta saurin yanke hukunci, daga baya zo ya nadama. Sannan na uku, mutum ya daina saurin faɗar zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai ka tabbatar abin da za a yi din yana hannunka, ko akwai kuɗin, ko akwai damar, ko ma an fara. Amma idan mutum ya ce zan yi abu 10, in ya yi tara fa ya faɗi. Amma in ka ce za mu yi insha Allahu, sai kai ɗaya ma, sai mutane su ta yabawa. Saboda haka daga cikin abin da yake da mahimmanci, rashin ɗaukan alkawari mai yawa, sannan kauce ma yaudara. In za a yi abu a yi, in ba za a yi ba a bada haƙuri. Daga cikin abin da yake jawo fitina ko rashin fahimta tsakanin shugabanni da mabiya, kowa ya zo sai a ce za a yi, zai yiwu, ba komai zan. To waɗannan duk an ɗebi alƙawura an zuzzuba, mutum sai ga mutum ya kasa zama a ofis. Kowa ya zo, me ya kawo ka? Kaza ne. To shikenan, wannan abin gaskiya zai yiwu, da haka ga ma approve a je a yi. Wannan ko ba zai yi ba, ka yi haƙuri. To ita kuma siyasa ba a ba mutum haƙuri a cikinta. Ko da wani yana da girma, wani yana da nauyi, wani ya kamata ne, wani da shi aka yaƙi, wani ganima ya zo karɓa, wani kaza. To wani akan wannan sai a ɓata da shi. To wata ran sai mutum ya ta cewa zan yi, zan yi, zan yi, sai zan yin ta taru da yawa, sai ga mutum ana wasan ɓuya da shi, ya kasa zuwa ofis saboda duk jama'a ne masu alƙawura da takardu iri-iri waɗanda duk an ba su kuma babu abin da za a yi musu wannan abin.
So da haka akwai ciwo ka gaya mutum gaskiya, amma fa aka san ka da ita kuma ka huta. A ce ciyaman ya ce zai yi, to wallahi zai. Ya ce ba zai ba, eh, ya ce ba zai, to gaskiya Allah ba zai ba. Shi halinsa ne kawai, in zai abu zai gaya ma zai, in ba zai ba zai gaya ma ba zai ba, baya yaudara. To a san ka da wannan, ka ɓata da mutane akan wannan har su dawo su fahimce ka, su yi maka shaidar wannan, to ya fi a ce waye faɗa, a ce wani ce kai ya shi wallahi ba tabbas, wallahi ya fa ce zai, to ni nawa ya ce min zai. To irin waɗannan abubuwan soyayya ce da kusanci suke jawo mutum ya ji nauyi, sai ya kasa gaya wa mutum gaskiya, sai kuma abin in ya ƙi yiwuwa sai a zo ana wasan ɓuya, kuma ana zargin mutum da cika alkawari, alhalin ba halinsa ba ne, nauyin ya gaya wa mutum ba zai yi ba ne saboda kusanci ko abokantaka ko waye. Sannan abu na huɗu, mutane sun ɗauka an zaɓi shugaba, wai da matarka ta haihu sai ka tafi neman rago gurinsa. In masanka ta cika, ce ciyaman wallahi masai na ta cika. To shi ya cika ma masan? Saboda haka wani ashana ma in ya haɗa komai zai ƙyatta ashana bai gani sai a ce tafi gidan ciyaman ka karɓo ashana. To saboda haka sai kaga ana ta kawo maka buƙatu na gaske wanda ba na gaske ba, wasu kuma personal buƙatunsu ne, a nan ake ɓata da su. Ba zai kawo wani abu da za a yi a unguwarsu na wani project ba ko a yankinsu ba, buƙatunsa shi kaɗai ne ya kawo su sun yawa, ko ya zo so ɗaya an masa, ya dawo an ce ya haƙuri akan wannan, ya ce iye mu muka kafa ka kuma mu kawo buƙatu a yi mana, billahi lazi mun ɗaura sai mun kada shi wallahi, Allah kai mu zaɓe, saboda buƙatarsa ɗaya ta biya, ta biyun bata biya ba. To dai irin waɗannan duk wanda ka gani a cikin harkar shugabancin siyasa sai ka tausaya masa wallahi. Wani ta kan matarka zai biyo, wani ta kan abokinka, wani ta kan malaminka, wani ta gidanka. Kai an ce kai abokin ciyaman ne, da Allah kai masa fayil ɗin nan, in ba haka ba an ka rasa abokin. Siyasa takan jawo a rasa masoya da yawa idan ba a yi taka tsantsan ba. Wani zai ba matarka ya ce kawai ba ƙanin matarka kai masa, in ba kai ba shikenan ce kaga bai masa ba. Wani abokinka, wani ma mahaifinka zai kai wa abin, ya san ba zai yi ba fa, amma sai ya kai wa mahaifinka, mahaifinka ya kira ciyaman ungo a je a yi wannan. To ya za ka yi? Dole kai. Wani ya kai wa matarka, ba za ta yi ma magana ba sai ta gama girki ka kwasa, sai ta zo ta maƙe murya, wallahi ciyaman dama ina so mu wata magana. Wace magana ce? Eh to abin ne da nauyi dai, kuma ina ga to ai ba komai madan dai ke kika sa baki ai za a yi insha Allah. Wani kuma wajen hajiya za shi ya je ya kwanta ya ladabi ya miƙa ba maka fayil din. Da ka wata cewa ne ce ranke da hajiya. In wannan je ka ayi hajiya ta ce kakkai magana a je a yi kawai, to an gama, kowa ya san ta yadda zai kama ka. To waɗannan shugabancin wahala gare shi, in baka yi a hankali ba ka iya hikimar tafi da mutane ba sai ka rasa masoya da yawa, kuma akan abubuwa da kai kake da gaskiya. To shi yasa wata zaka ga ake sa siyasa cikin wani al'amarin, sai a ce wa mutane hikimomi da 'yan dabaru dai har dai a fita lafiya, saboda wahalar da shugabanci yake da shi, musamman a wannan zamani da bukatu sun fi yawa a cikinsa. Da aka ciyaman muna maka addu'a, wannan shugabanci Allah ya baka iko ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, Allah kuma ya zame maka jagora. Ku ko mutanen wannan gari ku ba shi haɗin kai da shawarwari da addu'a da nasiha da haɗin kai, da wannan ne kowane shugaba yake cin nasara. Allah ya yi wa wannan local government ya ƙara mata albarka, ya ƙara mata zaman lafiya, ya kuma ƙara haɓakar tattalin arziki a cikinta, ya kuma ya ƙara haɗin kan mutanen yankin. Allah kuma ya sa wannan shugabanci da ake yi, Allah ya sa ya zama alheri gare shi, gare ku da kuma yankin da ya fito baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ya gama shugabancinsa cikin nasara, ya kuma ƙara masa basira da zai ƙara kawo abin da zai kawo ci gaba a wannan jiha har zuwa kan shugaban ƙasa da duk waɗanda aka ɗora musu nauyin shugabancinmu. Allah ba su ikon saukewa, ya ƙara musu basira da hikima. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum.